Sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun Mugun Zama na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu ci gaba a kashi na 12. Wani abin Allah da ya faru shine ana sauran kwana 4 Umma ta koma Daura, takarda ta cimma AK a ofis ana neman sa da sabon canjin aiki a ofishin shugaban ƙasa na Abuja, wato presidency. AK ya tsira wa takarda ido kawai, daɗi ya lulluɓe shi na samun ci gaba, domin wannan ba ƙaramin ci gaba bane a rayuwarsa. Babu wanda ya tsone masa ido irin Umma wadda ke tashi a zuciyarsa, tunaninsa kawai da Umma zai zauna a Abuja. Usi ta lura da yaranta a Kano. Ya shirya wan shekare sai Zaria. Bayan sun gama gaisa da Umma ya ce, "Ke ai babu zancen zama Daura, yanzu sai Abuja." Ya miƙa mata takardar, ta nuna masa murnar samun ci gaban da ya samu a zahiri. Sai Eke ya rausayar da kai ya ce, "Dan Allah ki zo mu je gidan wani abokina, akwai hirar da zamu yi." Umma ta saukar mai da kyawawan idanunta cikin harara a idan Eke ta ce, "Wai me ka mayar da ni ne? Sai ka ce wata 'yar iska? Tun ran nan ka dame ni mu je Zaria hotel, shine yau kuma zaka bullo min da wani gidan abokinka? Kana zaton bani da wayo ne?" Eke ya ce, "Kai Umma, kowane irin laihi ne ya kamata a rangwanta min haka nan, ko sabon aure na yi dai ai sai haka." Ta ce, "Ai sai yanzu ka san kana da haƙƙi a wajena? To ka san Allah ba inda zani, ina zaune a gaban iyayena. Sai ka ce wata shakiya." Ya ce, "Allah dai ya bada haƙuri, abin duk ba na tsiwa bane Umma. Kada ki shagala ki manta akwai ranar da zaki zo hannuna dumu dumu, ran nan na ga iyakarki." Ya jawo jakar leda fara babba ya miƙa mata ya ce, "Ga wa'annan, na yi miki sha'awar su. Kun san an ce ku mata kun fi murna da irin zannuwan da mazajen ku suka saya muku." Ta dube shi ta yi murmushi, ta miƙe ta je ta amsa. Ya fiddo bakar leda naɗe da kuɗi har 50,000 ya ce, "Ga na mamana, ki mata saye-saye, ina zullumin kada in sau mata riguna su yi mata kaɗan. Kin san zaki fi zaɓar mata masu kyau." Ta miƙa hannu za ta amsa, ya cafke hannunta. "Ummul Khairi, dan Allah ki zo mu je Abuja gobe, zan je in yi reporting, kwana ɗaya zan yi in dawo." Ta ƙara murtuke fuska ta ce, "Ka sakar min hannu da Allah ko in fasa maka ihu." Ya sake ta ya ce, "Kunyata ni zaki yi? A sauka lafiya." Ya miƙe ya kakkaɓa rigarsa ya ce, "Zan koma Kano, amma dan Allah Ummul Khairi ki rinka saurara min. Muna magana kamar farkon auren mu. Na riga na gane kurena, na yi alkawari wajen yaya Ma'azu, komai yanzu zai canza. To menene abin tsanantawa da yawa? Maganar daɗi bana samu daga wajen ki, haɗin kai ba kya bani. Haba Umma, ni fa mijinki ne." Ta zauna ta ɗora kanta jikin masangalin kujera, har yanzu kan fuskar ta babu walwala, don haka Eke ya fice ya tafi, ko sallama bai mata ba. Ta warware leda ta iske leshi masu tsada yan kimanin 25,000 biyar kala biyu da turaman Super Holland kala uku. Ya isa Kano a gajiye, kallon arziki ma bai samu ba wajen Usi, balle a yi masa tayin abinci. Suna zaune a falo ana ta shegen kallon da ba shi da iyaka. Ya dubi Usi ya ce, "Yaya su Nura ba su je Islamiyya ba bayan na kafa dokar kada a ƙara barin su ba su je ba?" Ta dube shi a banzace ta ce, "Ba ga kanan ka dawo ba, ka tura su makarantar mana." Ya dubi Nura ya daka masa tsawa ya ce, "Ban ce kada in ƙara ganin kun ki zuwa Islamiyya ba?" Nura ya ce, "To ai baba yanzu mun yi latti, in mun yi latti in mun je malamin mu dukan mu zai yi." Eke ya fidda babbar rigarsa ya fita ya ballo ganyen darbejiya ya shiga dukan su Nura da Hairatu ya ce, "Gobe kun ki zuwa Islamiyya." Suna ihu cikin kuka suna faɗin, "Mun tuba baba, za mu rinka zuwa, ka yi haƙuri." Ya raka su har bakin gate ɗin gidan yana dukan su. Usi ta shiga huci da neman masifa da Eke don jin zafin ya doki 'ya'yanta. Bai dai kula ta ba, hatta Sheltox ɗin da take yi ma ɗakinsa a wannan dare ba ta yi ba, sai na mu duka ya sa yi masa. Wannan duk bai ishe ta ba. Misalin 11 saura na dare ta cin masa a ɗakinsa yana kwance da mujallar Hotline a hannunsa. Ta tsaya ƙerere ta ce, "Ala gafarta malam, dan asirin Umma ya cika har baka da lokaci na a gidan nan? Ina so a bani haƙƙina amma na tsakar gida." Ya dube ta a tsanake ce, "Haƙƙinki na tsakar gida kamar yaya?" Ta ce, "Direban da ka aika Gwarzo ya amshi kuɗin mai 500 a hannuna, sai kuma 'ya'yanka da ka nema ka kashe saboda Umma, malamin Islamiyya ya turo sun amshi 200 kuɗin wata." Eke ya tsira mata ido kawai, hannunsa da mujallar Hotline kwance bisa kirjinsa ya ce, "Su kenan ko akwai saura?" Ta galla masa harara ya ce, "Buɗe durowa ki ɗibi iyakar kuɗinki, shi kenan, ban danne maki haƙƙin tsakar gida ba ko?" Ta jawo durowa a fusace ta ƙirgi kuɗinta ta fita da fushi tana huci. Eke ya rantsa ido, ransa ya jagule ƙwarai. Wannan masifa da Usi ke so bai sai irin ta ba. Ya miƙe ya kulle ɗakinsa da makulli kamar ya san za ta dawo. Ta kuma dawon ta ji ɗaki a rufe gam, ta yi tsaki ta juya. A Kaduna ya kalaci bisa hanyarsa ta zuwa Abuja, Ya isa sabon ofis ɗinsa ya report. Aka tabbatar masa ana son ya kama aiki ƙarshen wannan satin. Bai kwana Abuja ba ya dawo Kano da magariba. Ya iske Usi bata gida, tana can yawon gidajen malaman ita da na mu duka. Ya samu sararin yi ma Umma waya. Ita ɗin ma babu wani goyon bayan da yake samu, illa kawai ita kam ba ta yi masa rashin kunya da cin mutunci kamar Usi. Satinsa 2 kenan da fara aiki a Abuja, ya yi wa Umma waya yana bata haƙuri akan gidan da za su tare ana yin fenti tare da saka su kafet da kujeru, amma insha Allah nan da sati 2 za a kammala. Ta yi farar ta ce, to shine me koyaushe ne, ni ban damu ba, in ma ya wuce shekara babu komi. Ya ji kamar Umma ta sare shi a ƙirji don raɗaɗin kalmominta, amma kuma da yake an ce amarya ba ta laifi, sai ya maida abin wasa ya ce, in ke baki damu ba ni na matsu Umma, domin ana zalunta ta. Ta yi buris kamar bata ji shi ba. Tana son ta sanar da shi za ta Kaduna yi ma Hajara sayayya, tana jin ƙyashin yi masa magana don kada ya ji daɗi. Sannan kuma tana tsoron yaya Ma'azu dole zai ce sai ta sanar da Eke. Ta cije ta ce, zan biya ya Ma'azu zuwa Kaduna. Eke ya lumshe ido ya ce, me za ki yo? Ta ce, shopping ɗin Amira. Ya ce, ki jira ni mana, in na zo ran Asabar sai in zo in kai ki. Ta ce, ni dai na sanar da kai don kada ka yi waya a ce maka ina Kaduna. Ya yi murmushi ya ce, a dawo lafiya, ni kuma tsarabar me za a yi min? Ta ce, don Allah mu a nan an fara kiran sallah a zuhur, za ni in yi sallah, sai an jima. Duk ran Juma'a Eke ke zuwa Kano wajen iyalinsa su Usi, ya koma Abuja ran Litinin da sassafe. Hankalin Usi ya fara kwanciya har tana shiga wajen Eke a zatanta an fasa komen Umma, tunda ta ji shiru bata koma Daura ba. Malamanta sun ba ta tabbacin lallai ba za a koma ba. Yau Asabar wajen Umma ya nufa Zaria a zaton Usi Daura ya je, don haka ko da ya dawo bata wani tayar da hankali ba. Ran Lahadi da safe Umma ta biya Mu'azu zuwa Kaduna ba tare da Hajara ba, ta bar ta a gida. Misalin ƙarfe 3 Usi ta fita yawon gidajen malamanta. Eke ya shiga ɗakinsa don ya yi baccin rana. Ya jawo waya daga kwance ya buga wa Umma, amma sai mama ta ce masa ai ta je Kaduna, sai gobe Litinin za ta dawo. Ai ta sanar da kai ko? Ya ce eh, ai na yi zaton ba yau ba ne tafiyar. Mama ta ce eh, saboda ganin Alhaji za shi ne ta bi shi. Yayi godiya suka yi sallama. Ya rintsa ido, tunani ya shige shi, lallai ga dama ta samu da zai je yayi amarci da Umma a Kaduna. Ya miƙe cikin sauri ya fara shirya kayansa, har ya fiddo takarda zai fara rubuta wa Usi, sai ya ji karar motarta ya fasa. Usi ta shigo ta cimma Eke na shirya kaya, ta ce, yaya dai yallaɓai? Ya ce, yanzu nan aka yo min waya daga Kaduna, wai muna da meeting gobe da ƙarfe 9 na safe a Kaduna. To shine zan je don in ga ministan mu, an ce yana nan Kaduna kafin mu shiga meeting gobe in Allah ya kai mana rai. Usi ta ce, oh, ashe yau za mu yi missing naka a gidan. Ya ce, ke ko ina laifi, duk sati ina tare da ku, dan yau kaɗai. Suka yi dariya. Shidda saura 'yan mintoci ya sauka a lafiyayyen ɗaki a Hamdala Hotel. Sai da ya sallar isha'i ya sake wanka, ya saka jamfa da wando na shadda, ya nufi gidan su Uwa. Tun da rana Umma ta zo ta iske Uwa ta yi lalle a gabar yatsunta, ya burge Umma, ita ma sai ta sa lallen. Yanzu ma bayan ta idar da sallar isha'i sai ta ƙara maimaita lallen dan ya yi mata baki. Kwatsam sai ga mijin Uwa ya shigo ya ce Umma ta fidda lalle, yau ga mu da babban bako Eke. Nan da nan Umma ta rikici, ko ma menene rigima ce babba a kanta tsakaninta da Eke. Bayan Uwa ta je sun gaisa, ta sa mai aikinta ta shigar mai da abubuwan motsa baki, sannan Umma ta isa ta ƙara ɗaure mai fuska. Ta ce, lafiya ko bayan jiya ka je Zaria? Ya ce, ko laifi ne don miji ya je wajen matarsa? Ina so ne ki shirya ki fito mu je masauki na, don wallahi dalilin ki na zo Kaduna a yau. Zuciya ta kula Umma, me ke damun Eke ne? Sai ka ce gwauro da zai dinga gallaza mata? Kaman ya karanto zuciyarta ya ce, kin san Allah ɗaya ne, idan har baki fito ba to yau anan zan kwana. Ta miƙe ta koma ɗakin Uwa tana kumbura kumbura. Nan da nan Uwa ta gane ko me zuwan Eke ya haddasa. Sai Uwa ta tsuke fuska ta ce, kin san Allah, ki shirya ki tafi, kada ki yadda mai gidan nan ya ji hushin da kike, domin zaki bata da shi. Kin san ya tsani mata masu dannewa mazansa haƙƙinsu. Kai da dai Umma ta ga ba sauƙi sai Allah, haka nan ba ta son mijin Uwa ya ji abin da kenan, domin idan ya fara cewa Allah ya ce Annabi ya ce, sai ta rasa inda za ta aje ranta. Ta miƙe ta ɗauki ɗan akwatin da ta zo da shi daga Zaria. Suna isa masaukinsa a Hamdala ta fara mai fitina ta ce, wai ni mai ka mayar da ni ne dan kawai ka ɓata min suna a zara'ar mu za ka rinka yi min haka? Kowa ya ji labarin muna tare da kai abin da zai ɗauka shirya muka yi, na zo gidan Uwa don mu haɗu da kai. Ta haɗa kai da bango ta fara rasgas kuka. Babban takaicin Umma in ya Ma'azu ya ji labarin ta kwana da Eke me zai ɗauke ta? Yar iska. Eke ya lallaɓa ta bayan ta yana cewa, ki yi haƙuri my sweetie, ba nufi na kenan ba. Shi dai Eke ya san auren so suka yi da Umma, to.
To amma kuma zagwaɗin so da ƙauna irin wanda yake ji game da Umma a wannan zamanin daban ne, kusan bai taɓa jin haka ba a tare da shi. Ƙarfe 9 na safe Umma ta yi wanka, ta tsala ado, ta yi zaune bisa kujera tana kallon Eke. Zuwa can ta rinka tafi da hannayenta, ya ɗan buɗe ido kaɗan yana kallon ta. Ta ce, "Wai ka san ko ƙarfe nawa yanzu? Bayan ka ce kana son ka samu ofis?" Ya jure ya tashi zaune ya ce, "Abin da za a yi yanzu, ki je direba na ya kai ki, ki ƙarasa shopping ɗin Amira. Ki zo ya kai ki Zaria, sannan mu wuce Abuja." Umma ta ce, "Ba za ku yi rana ba?" Ya ce, "Ina ruwanki?" Ƙarfe 11 ta dawo Hamdala, ta iske Eke har yanzu baccin yake ta yi. Ta ce, "Har yanzu dai baccin ne?" Ya ce, "In na tashi me zan yi miki?" Umma ta juyar da fuskar ta gefe guda cikin jin kunya. Ta ce, "Ni zan tafi, sai in ce Allah ya kiyaye mu baki ɗaya." Ya ce, "Sai ran Asabar mu sake haɗuwa a gidan su yaya uwa." Umma ta yi masa kallon so cikin harara ta ce, "Lalle ni da kai sai a waya." Ya tuntsire da dariya ya ce, "Magulmaciya, irin wannan soyayyar da ake nuna min shine za a yi min salon gulmar ku ta mata? Ainihin yanzu na gama karantar ki tsaf." Ta isa Zaria, direba ya dawo wajen Eke. Umma ta ce, "Mama, yayi Mu'azu kuwa ya dawo?" Ta ce, "Tun jiya, har ma ya wuce Sokoto yau da sassafe, sai bayan kwana 3 zai dawo." Umma ta kwance sayayyar da ta yi, duk ilahirin yaran gidan, babba da yaro, babu wanda bata sawo mariga ba. Nan gida ya hargitse da hayaniyar yara ana ta murna. Yau kimanin wata 2 kenan da 'yan kwanaki da kama aikin Eke a Abuja. Duk sati yana hanyar Kano da Zaria. Gidan shi dai na Abuja bai kammalu ba. To gyara ne irin na kusoshi, dole a kalailaice a tantance kamar ba za a mutu ba. Safiyar wannan Talatar Umma ta yi tagumi, ta kura agogon bango ido tana kallon lokaci. Ta kosa Eke ya isa ofis dan ya yi mata waya, domin ta yi trying cellular sa ya kife layin tun daren jiya. Lokaci lokaci takan yi ajiyar zuciya tare da faɗar, "Wai Allah ka taimake ni ni Umma." Ƙarfe 9 ta latsa lambobin da Eke ya taɓa rubuta mata na ofis ɗinsa, wanda bata taɓa jaraba yi masa waya ba sai a yau. Nan da nan layi ya kama, ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na gode Allah." Amma sai ta ji maganar wata baturiyar mace tana sanar da ita matsayin wannan ofis ɗin tare da tambayar mai magana. Da farko Umma ta ji kamar ta aji, amma ita ma cikin nata harshen Turancin ta bayyana kanta a matsayin matar Eke daga Zaria, tana son magana da shi. Sakatariya ta sanar da ita yanzu Eke na can tare da minista, amma ta yi mata alkawarin za ta sanar da shi da zarar ya shigo ofis. Umma ta aje waya, ta saka fuskarta cikin tafukan hannunta cike da matsananciyar damuwa. Ta koma ɗaki ta kanannaɗe bisa gado, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Can wajen ƙarfe 12 na rana ta farka a gigice, ta nufi kicin ta isko su Mai Jidda. Ta ce, "Mama, Eke bai yi waya ba?" Suka ce a'a, bai yi ba. Ta shiga falo da sauri, duk zuciyarta a jagule. Ta ƙara latsa lambobinsa, sakatariya ce dai ke mata bayanin har yanzu bai shigo ba. Ta yi alkawarin sakonta ne na farko da za ta fara gabatarwa Eke in ya zo. Eke bai samu shiga ofis ɗinsa ba sai misalin ƙarfe 2:36 na rana. Sakatariya ta cika alkawari, saƙon Umma ta fara gabatarwa. To shi ma Eke ya razana domin Umma bata taɓa yi mai waya ba. Sannan an ce har sau biyu, kai lallai babu lafiya. Ya umarci sakatariya ta nemo masa layin su Umma. Ba ta buƙatar amsar lambar domin kusan kullum ita ke haɗa layin su Umma da na Eke. Umma ta takure bisa sallatiya da casba a hannunta, sai dai a bisa dukkan alamu hankalinta baya tare da ita. Mai Jidda ta shiga ta ce, "Ke Umma, ga Eke can a waya." Umma ta zabura ta ce, "Alhamdulillah. Hello?" "Yes, hello Umma, yaya dai?" Ta ce, "Eke, lafiya lauya aiki?" Ya ce, "Mun gode Allah. An ce min sau biyu kina yi min waya." Ta ƙara gyara zama, ta riƙe kan wayar da hannu bibbiyu, ta waiwaya hagu da damarta, ta tabbatar babu kowa a falon, sannan ta ce, "Wai shin Eke, yaushe kake ganin za a kammala gyaran gidan nan?" Ya ce, "Wallahi Umma, na fi kowa matsuwa domin ba mutunci na ba ne zaman ki a gidanku. Lafiya dai ko?" Ta ce, "Ni dai idan ka zo wannan satin ka koma Daura kafin a gama gyaran, domin gaskiya ina cikin matsala." Ya ce, "Haƙuri kawai za a yi mu zarto Abuja gaba ɗaya." "Wace irin matsala, Umma?" Ta ƙara dishe murya ta ce, "Kaga yanzu wata na ɗaya da 'yan kwanaki da ka tirsasa ni zuwa Hamdala Hotel Kaduna. Tun lokacin fa ban ga al'ada ba, sannan kuma na fara hararwa, ga zazzaɓi. Ni yanzu in gidan nan aka fuskanci halin da na shiga, an shiga uku, don haka gara dai in koma Daura." Eke ya tuntsire da dariya ya ce, "Allah ya kama min ke Umma a hannu. Wallahi da na iya guda da na yi mana. Iye, ni angon ba." Ta ce, "Eke, ka zama serious mana, wallahi ina cikin matsananciyar damuwa." Ya ce, "To zan je gidan yau in ga abin da ya rage." Wan shekare tun ƙarfe 5 na asalatu Umma komai ya tsananta a gare ta, domin kafin ƙarfe 6 na safe hararwar ta huɗu, sannan ga matsanancin ciwon kai da masassara. Ban ɗaki take shiga tana kulle kanta don kada a gane abin da take ciki. Ƙarfe 9 kamar jiya ta kira Eke ta waya, ya ce, "Yaya jikin?" Ta ce, "Komai ya tsananta a gare ni.
Yanzu ƙiris ya rage gidan nan su gane bani da lafiya, wanda babu tantama yaya Ma'azu zai matsa min da sanya kai na asibiti. Yake yanzu idan muka je aka bashi tabbacin ciki gare ni, me kake so in ce musu? Ya ce wai duk irin wannan damuwa da kike haddasa wa kanki na menene? Ina zaton dai kin fi kowa sanin cewa tun farkon zaman ki gida ba sakin ki nayi ba, rigima ce kawai. To menene abin tuhumar idan kika samu ciki? Ni yanzu ma ban amince ba, dole ki je asibiti, ba zan yadda ki ta zama da ciwo ba. Don haka a yau zan yi ma yaya Ma'azun waya. Ta shiga kirmar jiki tana rantsa-rantsa cewa wallahi ka faɗa masa ni kuma zan shiga uwa duniya, dama haka kake so ko? Shi kuma gogon ta gigita shi ya shiga lallashi, ya ce sai ya zo ran Asabar ko me kenan. Umma cijewa dai take yi kamar za a fidda mata rai don lalurar shigar ciki wata 2. Kowa ran albasa ta ji sai ta yi amai. A ranar Asabar ya je ya ce in Allah ya yarda ba za a wuce sati na sama ba a kammala komi. Shi hotel ɗin da yake ne ba zai iya kai ta can ba, da tuni sun tafi. Ya kawo kuɗi masu dama ya bata, ya ce ta fara shirye-shirye. A ranar Lahadi ya koma Abuja a wannan satin don kawai ya je ya tsare a gama gyaran gida, saboda yadda ya ga damuwar Umma a fili sai shi ma ya shiga damuwar. Saboda haka bai jira wa'anda aka baiwa kwangila don gyaran gida sun kammala aikin da kuɗinsu ba, sai ya fidda daga aljihunsa ya bada aka kammala. Cikin ikon Allah ran Lahadi Litinin aiki ya kammala. Da la'asar sakaliya Umma na ta famar laulayi, ya yi mata waya ya ce ga direba nan na turo, sai ki shirya ya kwana a nan Zaria ku yi asubanci zuwa Kano, ki ɗebo kayanki, ki ɗebo kayan amfaninki a gidana na Kano sai ku wuto Abuja. Sauran kayanki kuma kamar su gadaje da makamantansu kina iya baiwa Fati matar Yahaya, sai ta aika a kwashe maki su a aje a gidan Yahaya kafin mu yi shawarar inda za mu aje su ko. Umma ta yi ajiyar zuciya har ta ji sauƙi ya saukar mata, ta amsa cikin jin daɗi sannan ta ce ab zan taho da Larai mai aiki nan gidan, za ta rinka zama tare da ni a can Abuja. Ya ce wannan shawara ce mai kyau, domin dole dama a nemi mai aiki a nan in kin zo. To sai in ce sai kin zo ko? Rigima kuma ta ƙare, a zo a yi laulayi a fili ba a ɓoye ba. Ta ce ni dai kuma menene kai ka ja mu? Ya kyalkyale da dariya. Allah dai ya sake haifar mana 'yan tagwaye Ummul Khairi. Ta ce ni sai an jima, kai baka ma jin haushin wannan abun kunya da muka yi. Ta aje masa waya ta miƙe da sauri ta nufi cikin gida tana sanar da su gobe da asuba za su tafi. Gidan Yahaya suka fara isa ita da Hajara da Larai mai aiki. An ko cakar Hajara, hakanan ita ma Umman kamar wa'anda za su liyafa. Antifati ta yaba da yadda suka yi shiga, ta sanar ma Umma ai tun jiya yake ya sanar da ita komi ta waya, don haka Umma ta ce yaran gidan suna na da mai aikin Antifati su zo su yi mata rakiya gidan Usi. To masu sauraro, a nan zan da sa'aya sai mun haɗu a kashi na gaba na karatun Mugun Zama.